Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa. Matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa. Matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Da sunan Allah Rabbana, masanin komai kale kuna. Mai dare mai rana Rabbana, ya mutane su rayu a ko'ina. Isalati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. Masu girma 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko dai sunana Abdullahi Ibrahim Bello. An haife ni ne a jihar Kaduna, a Kaduna South, a Kabala West. Na yi makarantar firamare a Abu Mutali International School, wacce take Kabala Road, Sabon Gari, Kaduna. Daga nan na yi secondary school a Supreme College. Daga nan kuma na samu admission na remedials a nan Bayero University, wanda bayan wannan REMS din na samu admission a ɓangaren engineering, wanda alhamdulillahi yanzu na gama karatuna na BEng tun shekaru wurin tun 2014 na gama.
Wani lokaci ne aka fara hadda Alƙur'ani mai girma?
Na fara haddan Alƙur'ani mai girma a lokacin muna aji 5 a Islamiyya. Domin mu tsarin karatunmu a can Kaduna lokacin karatu ne kawai ake yi na Islamiyya, ba a haddan Alƙur'ani ba. Ana karatun Ƙur'ani da biye, sannan kuma ana yin sauran littattafai na Musulunci. To dab da za mu yi sauka, ana sauran shekara ɗaya, Lokacin ne aka ƙirƙiro mana fara hadda Alƙur'ani mai girma, wanda aka fara da mu a shekara ta 2004.
A ina da ina ne ka yi wannan karatu na hadda ɗin?
To, na fara haddan Alƙur'ani mai girma a wannan makarantar tamu ta Abu Mutali, Madrasatu Khulafa'ur Rashidin kenan da Larabci, wanda na yi hadda sama da izu 40 a makaranta. Na zo na daina zuwa, daga baya kuma na koma na ƙarasa. Bayan nan kuma akwai wanda muke zuwa muke yin hadda a wajen shi a gida. Shi wannan kuma na yi karatu tun daga farkon Ƙur'ani har zuwa ƙarshe. Na ba shi hadda a can unguwar Ma'azu. Sunan malamin Malam Abdulrahman Ahmad Hamza. Bayan nan kuma na yi karatu a wajen Malam Anas Salis Kura, wanda lokacin yana Gwandu Road. Ina ba shi karatun Ƙur'ani, sa'annan kuma yana biya min Shatibiyya, ina karanto masa hadda amma kawai zalla lokacin. Sa'annan kuma na yi Madrasatu Nurul Huda, wacce take hayin Malam Bello, a wurin su Gwani Umda da su Malam Anas Shu'aib da sauran malamai ɗaiɗaiku a wajen. Bayan nan da na zo Kano ma, na yi karatu na na farko a wajen Gwani Rufa'i Uba, can Kwanar Gabari. Bayan shi na yi karatu kuma a wurin Gwani Kabiru Yaqub. Bayan shi na yi karatu a wurin Malam Abdulrahman, wanda yake shine limamin asibitin Makka wanda yake Gadon Ƙaya yanzu haka.
Yaya hadda ta kasance? Ya tsarin karatu ya kasance? Shin an ɗauki nauyinka ne daga gida ko kuma kana yin wani sana'a ne kuma kana haɗa da wannan hadda ɗin?
A lokacin da nake hadda, an ɗauki nauyina ne daga gida. Dama makarantar tamu ɓangaren Islamiyya ce, kamar yadda na faɗa ɗazun. Ana yin karatuttuka na addini, sa'annan kuma ana biya Ƙur'ani amma ba hadda ba. Amma wannan biyan nan karatu ake sosai. To a lokacin da aka yi switching aka koma hadda ɗin ma, mu da mu aka fara, kuma iyayenmu ne suke biya mana kuɗin makaranta. Su kwanakin da ake zuwa makarantar Islamiyya a lokacin, daga ranar Asabar, Lahadi, Litinin, Talata zuwa Laraba, da ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 5. Wayannan kwanakin gaba ɗaya muna zuwa ana biya mana Ƙur'ani. Bayan biya mana Ƙur'ani da ake yi kuma sai a biya mana wasu littattafai na addini, littattafan da suka shafi su fiƙihu, su tauhidi, su Arabiya da dai makamantansu. To lokacin da muka fara haddan, sai aka sanya ranar Asabar da Lahadi, ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 1. Wayannan kwanakin guda biyu su ne kwanakin da muke zuwa muke ba da hadda. Amma mafi yawancin haddan mu a gida muke yi. Muna iyakan ƙoƙarin mu ga cewa mun haddace inda za mu bayar kafin ranar Asabar da Lahadi. Malaminmu, in ba zan manta ba, lokacin aƙalla ka ba da shafi ɗaya, in kuma za ka iya ba da shafi ya kai 10, to wannan ana buƙatan haka. Amma dole ne, dole ne kowane ɗalibi sai ya ba da abin da bai yi ƙasa da shafi ɗaya ba a duk sati. Wannan shine yanayin da muka yi karatunmu. Sa'annan kuma alhamdulillahi ba mu jima ba sosai muna yi, saboda kasancewan karatun namu ya riga ya yi laushi ta fuskan biye. Akwai inda in kana karantawa, ko da a ce ban buɗe Ƙur'ani ba, ban haddace ba, amma in kai kuskure zan iya gane cewa ka yi kuskure a wuri kaza, kasancewan saboda mun biya sosai. To wannan shine kusan tsarin da muka bi, kuma ban fi shekara 2 da rabi ba na haddace Alƙur'ani.
To ya tsarin hadda ɗin da ka yi? Kakan haddace ayoyi ne a rana ko kuma a sati ko kuma yaya ka yi? Kamar a rana kan haddace hadda a aya nawa?
To a rana, ko da ke haddata mu lokacin sati-sati muke ba da ita.
Mukan fara haddacewa tun daga ranar Litinin, Talata har zuwa ranar Alhamis da Juma'a, sai mu bayar ranar Asabar ko Lahadi. To gaskiya ranakun Litinin da Talata da Laraba ban fiye samun lokaci sosai ba, kasancewan da safe zan je boko, da rana kuma idan na dawo zan je Islamiyya, sai ya zama lokacin ban da lokaci sosai wanda zan zauna na yi hadda. Yawanci wa'annan ranakun bai fi na haddace shafi ba. Amma ranar Alhamis da Juma'a, saboda idan muka dawo daga boko ba Islamiyya, a ranakun ne muke samun daman wa'annan wanda muka haddace ɗin mu ƙara tasa su sosai. Sa'annan kuma wa'annan wanda muka haddace na baya su ma muna muraja'ansu sosai ta yanda ba za su gudu ba. To ni dai lokacin da nake ba da hadda, daga farko muna ba da hadda shafi-shafi, daga baya ba mu jima sosai ba muka koma rubu'i-rubu'i. Akwai lokacin da ba zan taɓa mantawa ba, na taɓa ba da haddan izu 2 a sati ɗaya. So ya danganta da yanayin lokacin da na samu. Idan muka yi hutu a boko, to lokacin haddatawa tana zama mai yawa sosai, saboda lokacin da zan ɗauka ina karatu zai zama mai tsawo. Zan yi karatu da safe, zan yi karatu da rana, Islamiyya kawai ne zan je da yamma, wanda a lokacin ne kaɗai ba zan yi karatu ba. Amma idan muna cikin karatu, to karatun nawa ba na samu na yi shi da yawa yadda ya kamata. Mafi yawanci dai haddata na yi ta ne yawanci hadda mai yawa idan aka yi hutu a Islamiyya da boko. Surorin da suka fi bani sauƙi, ba zan iya ce maka ga takamaiman surorin da suka fi bani sauƙi ba, amma mafi yawancin wuraren da na iya biya su sosai da kallo kafin na haddace su, na fi samun sauƙin haddansu fiye da wuraren da za ka ga ban iya biya su sosai da kallon Ƙur'ani ba. Wanda kuma lokacin da na fara hadda, dab muke da mu yi sauka. So kafin mu sauke, na zo wuraren da ma ban iya ɗin ba duk na riga na iya biya su da kallo, kuma kallo mai kyau. Saboda lokacin makarantar mu ba wai ana yin karatu da tajwidi ba ne, amma in dai za a biya Ƙur'ani da kallo, za ka ga an yi iyakan ƙoƙari a ga an biya Ƙur'anin nan daidai gwargwadon abin da za a iya yi na tajwidi na irin wannan yanayin. Shi yasa da na zo zan yi hadda, hadda gaskiya ba ta bani wahala ba sosai. Nakan haddace shafi a minti 15, wani sa'in har ƙasa da haka, kasancewa na iya biya wajen sosai kafin na zo. Saboda haka idan dai mutum ya iya biya waje sosai kafin ya zo haddace wajen, sai ka ga idan ya zo wurin ba zai ba shi wahala ba. Wannan gaɓar ta tuna min da wani karatu wanda muka fito da shi a makarantarmu da muke yi yanzu haka a Madrasatul Salafiyatul Mushrifa a can Ɗorayi, wacce ni ne nake jagorantar ta, kuma alhamdulillah yanzu an yi shekara sama da 2.5 ana yin ta. To a lokacin da muka fara hadda, ganin cewa na samu sauƙi wajen hadda sakamakon na iya biya waje da kallo da gudu, idan na zo zan haddace ba zan ɓata lokaci ba, sai na biyo masu da wannan salon. Sai muka raba karatun gida biyu. Wayanda suka faro daga Baƙara suka ci gaba da haddansu a haka a hankali a hankali, ba daɗi ba daɗi. Sai muka datso masu daga Suratul Isra. Wannan Isra ɗin nan zuwa ƙasa wani tsarin karatu ne wanda za a rinƙa yin shi kawai don abu biyu. Na farko, don a gyara baki, karatu a ringa biya shi da tajwidi sosai. Na biyu kuma don wajen ya yi laushi, ta yadda idan mutum ya zo wajen a kwance ma sai ya haddace. Har kullum shi hadda abin da yake buƙata, in ce ƙwaƙwalwa gaba ɗaya, jinka da abu ko yawan maimaita abu da kake yi shine zai jawo abin ya tabbata a tare da kai. To ikon Allah, yaran nan a cikinsu akwai waɗanda yanzu sun kai wurin izu 40 ma. To a lokacin da suka zo haddansu daidai kan Suratul Isra, sai na lura cewa haddar ta fi sauri, ta fi gudu, kuma ta fi ƙwari, saboda sun riga sun iya biya wajen. Akwai da yawa cikin waɗanda ma su ba ƙaransu ba ne, amma yawan sauraron da suke yi ya taimaka wurin su kansu yanzu wurin nan sun iya. Saboda haka abin da ya taimaka min sosai a haddata, na iya biya Ƙur'ani daga farko zuwa kallo da zuwa ƙarshe da kallo. To.
To shi yasa da na zo zan yi hadda sai na ɗan samu abin da sauƙi. Saboda haka babu wata gaba a cikin Alƙur'ani wanda zan ce maka wai na fi shan wahala. Gaskiya dai alhamdulillahi ko ina. To ita tilawa Alƙur'ani lokacin da muke yi ɗin, kamar yadda na gaya maka a baya, idan muna makaranta muna tsakiyar karatu bana samun damar yin muraja'a yadda ya kamata. So idan ana karatu a makarantar boko, islamiyya, hadda, yawancin ranakun Alhamis da Juma'a da Asabar da Lahadi na fi samun damar yin karatu na Alƙur'ani mai yawa fiye da Litinin, Talata da Laraba. Domin Litinin, Talata da Laraba da safe in ka fito ka je boko ba za a tashi ba sai wajen 2, kuma kana dawowa sai ka wuce islamiyya, sai ga ka dawo ka gaji sosai. Ranan karatun da za ka yi sai dai kawai ka yi ƙoƙari ka ga ka haddace abin da za ka bayar. To amma ranar Alhamis da Juma'a idan muka dawo daga boko muka ci abinci muka ɗan huta, da yamman nan sai mu yi amfani da wannan daman mu ƙarasa haddan mu, mu ƙarasa gyarawa, sannan kuma sai mu dirfafi abin da ya shafi muraja'a. So a lokacin dai yanayin karatun namu haka haka muke tafiya da shi, sai an samu dogon hutu ko kuma aka samu ɗan hutu a islamiyya ko boko, sai ya ga abin an ninninka abin da ake yi a baya. Ni har kullum wannan abin na saba da shi a haka a lokacin. Akwai lokutan da za ka ga na fi karanta Ƙur'ani sosai fiye da wasu lokutan saboda na saba da haka a baya. Muna boko, muna islamiyya, muna hadda, sai ga abubuwan sun yi yawa. To in aka samu hutu sai na ajiye duka waɗannan abubuwan nan sai in fuskanci Ƙur'ani. Zan iya wuni tun daga safiya har zuwa yamma ina karatun Ƙur'ani a irin wannan lokacin, saboda na san idan aka wuce wannan sati ɗaya ko sati biyun nan zan koma gidan jiya, wato zan koma no time kenan. To kuma in aka shiga wannan no time ɗin sai dai kawai ka karanta abin da ya sawwaƙa. Dan su makarantun duka, bokon, islamiyyan da haddan, kowanne a cikinsu yana ƙadarta cewa kawai wajen shi kake zuwa. Ba zai yi maka uzurin cewa a'a wannan fa yana zuwa boko, a'a wannan fa yana zuwa islamiyya, ya kamata a samu rauni a hadda ba. Ko kuma shi malaminka na boko, ko kuma in ce malamanka na boko ba za su yi maka uzurin cewa ai kana zuwa islamiyya ba. Duk aikin da suka baka za su so su ga ka yi shi kuma yin so na sosai. Haka shi ma ɓangaren islamiyya. To shi sa karatuna ya zama sai na samu lokaci irin na hutu na fi yin karatu mai yawa sosai.
A lokacin da ka samu hadda Alƙur'ani mai girma, wani irin farin ciki ka ji?
Na yi farin ciki sosai fiye da kima, saboda ba zan taɓa mantawa ba, mahaifinmu ya sha nuna mana cewa babu abin da ya kai ka riƙe Alƙur'ani, babu abin da ya kai ka haddace Alƙur'ani mai girma. Shi ya sa lokacin da muke tare da shi kullum bai da magana illa ya ga a cikin 'ya'yan shi Allah ya azurta shi da mahaddata. Muna da yayye kamar yadda na faɗa, yayyen nan ba su haddace Alƙur'ani ba amma sun iya biya Alƙur'ani mai girma sosai. To su ne daga cikin waɗanda suka taimaka mana wurin mu samu sauƙi a karatun Ƙur'anin namu, sa'annan kuma har muka haddace Alƙur'anin. So in na tuna cewa mahaifina baya da wani buri a kaina da ya wuce na haddace Ƙur'ani, kuma Allah ya taimaka muka haddace ɗin, sai na ga ina farin ciki, ina ganin kamar ni Allah ya yi min baiwan da in dai ba a Ƙur'anin ba, ba zan taɓa samun irin shi ba. Ina farin ciki sosai in na tuna ranar da aka zo aka ce gani na haddace Alƙur'ani, ni da wana Musa Ibrahim da sauran waɗanda muka yi hadda da su. Lokacin da aka kira mu mu yi karatu sai na ga baban mahaifinmu yana ta kuka. To abin nan ya yi min daɗi kuma ya ban tsoro. Don lokacin ina ƙarami ina ta tunanin me yake jawo kuka ga abin farin ciki. Daga baya sai na gane cewa ai tsabagen farin ciki ne yasa yake ta wannan kukan, saboda kaf cikin 'ya'yan shi yana ta fatan Allah ya bashi waɗanda za su haddace Ƙur'ani, sai bai samu ba sai 'Ya'yan shi na ƙarshe guda biyu su suka haddace Alƙur'ani. To ina tuna irin wannan baiwa, sai na ji ina jin daɗi, ina ƙara gode wa Allah da ya sa na ciki, domin hadda Alƙur'ani mai girma ba kowa ne ko da ya dage zai samu ba, sai wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaɓa. Littafi ne wanda Allah ya yi kan ba da shi ga wanda ya so.
To, wani saƙo kake da shi ga masu kallo kafin mu rufe shirin?
To, saƙona ga masu kallo, musamman ma iyaye, ya kamata iyaye mu san cewa duk wani abu wanda za ka yi a rayuwa, idan ka haɗa shi da Alƙur'ani, abin sai dai ya ƙara masa albarka, sai dai ka ƙara samun haske a cikin abin. Kamar yadda na faɗa a baya, na yi boko, na yi islamiyya, sa'annan kuma na yi haɗa da tahfiz. To dukkanin waɗannan abubuwa guda ukun za ka iya yin su, saboda har kullum iyaye yanzu yawanci suna ganin kamar sai ka yi boko ne, ko kuma boko ne kaɗai idan ka yi shi ne za ka sami gajiya ta duniya, ka sami abin da ake so. Kuma wanda abin ba haka yake ba. Idan ka riƙe Alƙur'ani mai girma, ba zai hana ka yin bokon ba, ba zai hana ka kasuwanci ba, ba zai hana ka kowane irin abu ba na neman ilimi. Har kullum sai dai ya ƙara maka haske a cikin abin, ya sa kuma Allah ya sanya albarka a ciki. Saboda haka ko me kake yi, ɗan kasuwa ne kai, ofis kake zuwa, ɗalibi ne kai, arziki kake nema, ko me kake nema na alkhairi, to ka haɗa shi da Alƙur'ani mai girma. In Allah ya yarda, sai dai ka sami ci gaba, sai dai kuma ka dinga ganin albarka ta inda baka tunani. Shi Alƙur'ani mai girma har kullum, da wanda ma bai iya ba, da wanda ya iya, da wanda ya gwanance, kowa ana so a yi tarayya wurin a ga an ƙara caccaɓo shi, saboda in ka caccaɓo shi kanka ka yi wa. Saboda haka ina jan hankalin 'yan uwa masu kallo da cewa dukkaninmu, da wanda ya fara da ma wanda bai fara ba, da wanda ya daɗe a ciki, a ci gaba da dagewa da riƙe Alƙur'ani mai girma, za a samu alkhairai duniya da lahira. Wannan shine saƙona ga masu kallo.
Rayuwa matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa.